Wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa, salawatu rabbi wa taslimatuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa man nahaja nahajahu wa salaka tariqahu ila an taquma ad-din. Yan uwa masu girma, yau khutubanmu wani yanki ne na aya a cikin Alkur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa liyashhadu manafi'a lahum, don su halarci abin da zai zamo mai amfani zuwa a gare su. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Hajj a cikin wasu watanni ne masanannu, ma'ana aikin hajji a cikin wasu watanni ne wanda suke sanannu, ma'ana Shawwal, Zulqa'ada da kuma yankin Zulhijja. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda aka farlanta masa yin aikin hajji to kar ya rafas, ma'ana kar ya jima'i da matarsa ko ababen da suke muqaddimatul jama'a, sannan kuma kar ya fasikanci, sannan babu kuma jayayya a cikin hajji. Amma ku sani dukkan abin da kuka aikata na alkhairi Allah subhanahu wa ta'ala yana sane, amma ku yi guzuri. To amma ku sani mafi alkhairin guzuri shine ainihin takawa. Ku ji tsoro na ya ku waɗanda suke ma'abota hankali. Bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya ambata a cikin hadisinsa cewa duk wanda ya hajji bai yi rafas ba, ma'ana bai yi jima'i ba ko ayyuka na jima'i, kuma bai yi fasikanci ba a aikin hajjinsa, to zai dawo ne zuwa garinsa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Kaga wannan abu ne mai girma, kuma abu ne wanda yake nuna yin hajji duk wanda ya je ya tsayu bai yi waɗannan ababe ba, kuma ya dawo sumulluƙi kamar bai taɓa ainihin wani zunubi ba. ‘Yan uwa, bayan Allah, ina mana wasiya da ni kaina da cewa mu ji tsoron Allah. Shi ne ainihin tsari daga shari, daga kuma ainihin zunubai, kuma shi ne abin da yake sadar da mu zuwa ga alkhairi da samun lada. Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahamansa ya bayyana mana dukkan ababen da suke na alkhairi wanda zai sadar da mu, ya kuma sauƙaƙe mana ababen da zai kai mu zuwa ga ayyukan alkhairi da hanyoyinsa, yayin da ya siffanta ainihin masu taƙawa da tsayuwansu wurin ainihin tsare haƙƙin Allah da kuma haƙƙin bayin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya kore su daga ainihin tsayuwa akan ababe na zunubai da kuma dogewa akan zunubai. Ya ‘yan uwa, ku kasance cikin masu taƙawa, kuma ku zama masu taka tsantsan da rayuwar duniya, wacce da rayuwar duniyan nan da rayuwa ce wacce take tsayuwa, da mun tarar cewa mafi soyuwan al'umma, mafi soyuwan halitta, annabawan Allah, da mun same su suna raye ba su ainihin koma ga Allah ba. Saboda haka dukkan abin da yake sabo ka gani a cikin rayuwa, za ka ga wata rana ya ainihin ya lalace, ya zama ya tsufa. Dukkan abin da yake cikin duniyan nan na ni'ima mai gushewa ne wata rana. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ku yi guziri, amma guzirin da za ku yi shine na taƙawa. Mu sani cikin rahaman Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana hajji ɗaya daga cikin rukunan musulunci, kuma ya farlanta shi ga dukkan musulmai daga ko'ina a duniya gaba ɗaya, da namiji da mace, da gaba ɗaya duka mazaje da mataye, da balarabe da kuma ba'ajami, da wanda yake shugaba da wanda ake ma shugabanci, amma duka tare da samun iko. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lalle akan mutane akwai ziyartar ɗakin Allah ga wanda ya samu ikon akan haka, amma wanda ya kafirce to ya sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala wadatacce ne daga barin ainihin halittansa gaba ɗaya. Wannan aya tana nuni cewa yin hajji wajibi ne, ba mustahabbi ne ba, Ba sunna ne ba yadda muke ɗaukan ababen da ake faɗi game da sunna. ‘Yan uwa, duk wanda yake da iko wajibi ne a kan shi ya yi aikin hajji. Baya cikin sunna sai wani ya biya maka sannan za ka yi aikin hajji. Abin da yake kai ne za ka yi ƙoƙarin ka isar ka kuma biya wannan ainihin rukuni da ke kanka. Har ma wasu malamai suna gani cewa idan mutum yana da hali bai yi aikin hajji ba, to in har ya mutu to ya mutu mushi, ma'ana ya mutu ba musulmi ba, saboda yana da halin haka. Allah ya ba mu iko gaba ɗaya. ‘Yan uwa, mu sani kowane ayyuka da shi mai hajji yake yi, mahajjaci yake yi na ɗa'a zuwa ga Allah da kuma abin da zai samar da ainihin amfani ga bayi, yana cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata cewa don su halarci abin da yake ainihin amfani zuwa a gare su. In mun kalli wannan aya da kyau, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce don su halarci abin da yake amfani gare su. Zuwan mu hajji ba zai amfanar da Allah subhanahu wa ta'ala da komai ba, amfanin yana a gare mu ne, mu ne za mu kwashi garaɓasan yin aikin hajji idan muka aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun tambaye shi cewa shin kowane shekara ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, da na faɗi haka cewa kenan kowane shekara ne, to da an wajabta muku. Amma ku sani hajji sau ɗaya ne a shekara, a sorry, a rayuwa. Hajji sau ɗaya ne a rayuwa, amma wanda ya daɗa to ya zamo ya ƙara abin da yake tatawu'i, ma'ana abin da yake ƙari na alkhairi tare da shi. Da wannan ya nuna mana cewa in mutum ya yi hajjinsa ƙwara ɗaya to ya sauke wajibi, dukkan abin da za su zo zai zamo tatawu'i ne, ma'ana ƙari ne akan ladadakin da zai samu. Mu sani ‘yan uwa, dukkan ayyuka da mutum zai yi na alkhairi, mumini namiji ko mumina mace, na yin ɗa'a ga Allah da kuma abin da zai zamo amfani ga al'umma, to yana cikin ababen da Allah subhanahu wa ta'ala ya zayyana ya ambata a cewa su ɗinnan amfani ne zuwa a gare mu. Mutum ya ba da sadaka zuwa ga fakiri amfani ne gare shi, bai karantar da wanda yake bai sani ba amfani ne, ya yi umarni zuwa ga alkhairi, ya yi hani daga shari shi ma amfani ne, ya kira zuwa ga Allah, to shi kuma amfani ne wanda yake mai girma. Mutum ya zamo ya yi sallah a masallacin haram, ya zamo idan mahajjata sun je hajji su yi amfani da wannan dama na su rinka zuwa sallansu dukkan salloli in zai yiwu su rinka sallatan salloli a cikin haram. Saboda lokacin da mutum zai je ya sallaci sallah a cikin haram na Makka, ana taɗin wanda duk ya yi kaman zai samu darajan wanda ya salla 100,000 a masallacin da ba shi ba. Ina mutum zai samu wannan? Sai a ina? Sai a can Makka. Muna kira zuwa ga mahajjata in sun je kar su yi wasa da yin ainihin sallolinsu a cikin haram ko a Makka ko kuma suka je ziyara a Madina, to kar su yi wasa kuma kar su yi saki. Saboda haka ainihin shi mahajjaci ya yi amfani da wannan dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mashi na halattan ko samun aikin yin hajji, ya zamo ya sanya rayuwansa a kan tsoron Allah, kuma ya kwaɗaitu a kan dukkan ababen da suke na amfani wanda zai yarda da Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai amfanar da sauran bayan Allah. Ya zauna ciki ƙoƙarin yin zikiri a Makka da kuma sauran wurare tuna Allah subhanahu wa ta'ala a yankin Makka da sauran wuraren da ake addu'o'i, da kuma lokacin da ya kai ziyara a Madina to ya tsayu ya cikin da sauran wurare daban-daban a Arafa, a Muna da sauran wurare, dukkan wuraren ya zamo ya yi amfani da wannan dama wurin tuna Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tabbatar cewa yana yin ababe na biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da abin da zai amfanar da mutane. In Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Yana da ilimi, to ya karantar da mutane a cikin wannan lokacin, kuma ya ainihin sanya mutane su fahimci addinin Allah, ya kira zuwa ga Allah, ya shiryatar da mutane akan ababen da za su yi na alkhairi, ya yi umarni da kyakkyawa, kuma ya yi hani daga ababen da suke munana. In yana da dukiya, to ya kyautata zuwa ga mutane sauran al'umma waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ba su da hali, kuma ya ƙoƙari ya amfani da wannan lokacin da yake da shi wurin tuna Allah subhanahu wa ta'ala, wurin karatun Alƙur'ani. Ya dage ya kasance yana cikin masallaci kusan ko da yaushe, ya karatun Alƙur'ani, ya tuna Allah subhanahu wa ta'ala, ya zikirori daban-daban. Wasu bayan Allah masu ƙoƙari idan suka je irin wannan tafiya ba sa yin cefane, ba su da wani abu da suke yi, ba sa zuwa wurin aiki, ba sa komai sai dai aikin ibadan Allah. Ko wani ɗan uwa wani san cewa da aka yi hajji wani lokaci kusan duk kwana biyu sai ya sauke Alƙur'ani, duk kwana biyu sai ya sauke Alƙur'ani, saboda yin amfani da daman da ya samu. Saboda haka mahajjata, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da, a yi ƙoƙari a amfani da wannan daman wurin ainihin samun wannan daraja, a yi karatun Alƙur'ani. To amma akwai abu babba wanda yake nuni shine mafi girman amfani game da aikin hajji, shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta shine babban amfani. Domin mene? Za mutane mahajjata za su je hajji, za su haɗu da mutane miliyoyi a wurin, mutane daban-daban sun zo daga ƙasashe daban-daban, kuma ɗabi'unsu daban-daban, kayayyakinsu daban-daban. Duka waɗannan ba wani ya samar da su ba face mahalicci ƙwara ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala. Muna wani karatu shekaran jiya kan ainihin manzo sallallahu alaihi wasallama. Wani sahabi ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya tsine ma mazaje masu ainihin kamanni ko kamanceceniya da mataye, ko mataye masu ƙoƙarin kamanceceniya da mazaje. Ka ce to amma akwai abu, lalle mutanenmu a nan mazaje muna sanya wando, mataye suna sanya zani. Za mu je mu haɗu da wasu wanda suke su kuma mazaje suna sanya zani, mataye kuma suna sanya ainihin mataye kuma mataye suna sanya wando. Saboda mene? Saboda musulunci ya yarda da ainihin al'ada na al'umma. Su a wannan yanayin wanda ya sanya wando cikin mazaje to ya kamanceceniya da mataye. Amma mu a nan, amma ina taɗin arewa, mutanenmu na cikin yankin abin nan na South East, su ma akwai waɗanda shigansu kenan sanya ainihin zani. In sun yi wannan to sun yi abin da ya dace. Dukkan mutanen nan da suke nan masu halayya daban-daban, musamman mu baƙaƙe da za mu je mu kalla, sai mu ga cewa mutanen da za mu samu baƙaƙe 'yan kaɗan ne. Dama mu kaɗan ne a duniya, baƙaƙe 'yan kaɗan ne a duniya. To duk wane ya halicce su, duk wane ke kula da su, duk wane ke ba su dukkan buƙatunsu, wane ne? Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe yana mun nuni, yana maka nuni cewa ba wanda ya cancanci a bauta masa face Allah. Shi ne babban amfanin da za a iya samu a aikin hajji, shi ne kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, cewa babu wanda ya cancanci a bauta mace face shi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan zuwa wannan wuri da aka yi yana nuni cewa ga ababe nan wanda yake tarihi Alƙur'ani ya ambace su, kuma gashi nan kana gani da idanunka. Wannan yana nuna matsayi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma wani babban manfa'a, abin amfani shine kasancewanmu in mun je wannan wuri mu tsayi mu yi abubuwa saboda Allah. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku cika ainihin hajji da umura saboda wane? Saboda Allah. Kar mutum ya je hajji don a kira shi alhaji. A matsayinka na babarbare don kana so a kira ka a hajji, ka je ka ce sai ka je hajji ne saboda a kira ka alhaji. Ba don shi ake zuwa ba. Ana zuwa ne don a Bauta ma Allah kuma a yi abu saboda Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya waɗannan mahajjatan namu wanda za su fara tashi a yau insha Allah, ya sanya su yi hajji, hajji wanda yake mabrur, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya hajji wanda yake barantacce daga dukkan munanan ababe, bai da wani lada face aljanna. Ba shi da komai da Allah subhanahu wa ta'ala zai mashi ainihin kyauta da shi face mene? Face aljanna. Babu sakamakon da za a ba ma wanda ya aikin hajji mabrur face aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan hajjin nasu ya zama hajji mabrur, ayyukansu ya zama wanda yake karɓaɓɓe a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ya sanya zunubansu su zamo wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta musu. Ina tunasar da ni kaina musamman ga waɗanda za su yi hajji a wannan shekaran da faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa duk wanda ya hajji bai yi rafasu ba, ma'ana ko da ya tafi da matarsa, to lokutan ayyukan hajji bai yi abin da yake na sha'awa zuwa gare ta ba, ita ba ta yi ayyuka na sha'awa zuwa gare shi ba, kuma sannan ba su yi fasikanci ba. Shi yasa ake gaya ma mahajjata wanda ya aiki ya yi niyyar aikin hajji, to tun daga nan ya zamo ya fara aikin hajjinsa, bakinsa ya ɗinke shi, ayyukansa ya yi makan shi ainihin kariya, kar ya zo ya ɓata aikin hajjinsa. Ya zamo ya zama mai haƙuri, ya kuma ɗauki ababen da ake cikin abu. Bai dace ba a je hajji a rinƙa zagi tsakanin juna, da ma'aikatan hajji da kuma ma'aikatan hukumar alhazai da kuma waɗanda suke mahajjata. Bai dace a yi wani abin da za a ɓata ma mahajjaci rai ba. Saboda haka masu aiki waɗanda suke hukumar alhazai su sani Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu wani aiki wanda ranar tashin alkiyama Allah zai tambaye su game da shi. Shin sun kula da mahajjata, sun ɗauki kuɗaɗensu miliyoyi, musamman 'yan uwa da suka je suka sayar da shanunsu, suka fitar suka kawo don su yi hajji, sun kashe miliyoyi mai yawa, amma kuma a kasa ba su ainihin kulawa da ya dace da su. Ma'aikatan hukumar alhazai su ji tsoron Allah, su yi ababen da ya dace wurin tabbatar da cewa mahajjata ba su samu ainihin rashin jin, ba samu rashin jin daɗi ba wurin ayyukansu na hajji. Su ma mahajjata su zama masu haƙuri. In an maka mara kyau, kar ka ce sai ka rama. Ba a yi abin da yake na ramuwan gayya a lokacin da ake wannan yanayi. In kana da wani abu, ka kai ainihin kukanka zuwa ga hukuma, insha Allah za a iya samar da ainihin abin da mafita. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya hajjin su ya zama hajji ne wanda yake karɓaɓɓe, ya kuma sa su je lafiya su dawo lafiya. Kuma muna tunasar da su kar su manta da wani abu babba a kansu, shine yin ma wannan ƙasan addu'a, musamman halin da muke ciki na rashin tsaro da fitinun da muke fuskanta, su sanya ciki wannan ƙasa a cikin addu'a fiye da abin da mutum zai sanya kansa game da shi. Domin kai abin da za ka nema, abin da in ya shafe ka na kai ɗaya ne, abin kuma da za ka yi ma ƙasa, to abu ne wanda zai shafi al'umma miliyoyi wanda sun fi miliyoyi 200. Idan kai wannan addu'a suka samu alkhairi, wannan alkhairin ya shafe ka, ya shafi iyalanka, ya shafi kuma rayuwanka gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya hajjin su ya zama hajji mabrur, kuma ya karɓa mana. Wanda ba su samu hali ba, Allah ya ba su halin su je su yi hajji. Waɗanda suke da hali ba su samu dama ba saboda wani yanayi, Allah subhanahu wa ta'ala kar ya bar su face ya ba su ainihin dama a wani lokaci. Fa fi hadha fasallu wa sallimu ala khairil bariya alladhi amarana Allah subhanahu wa ta'ala bi an nusalli wa nusallim alayhi, faqala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
الله أكبر.